Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji FRSC za ta yi bincike kan haɗarin mota da ya risa da ya yi sanadiyar rasuwar 'yan wasanni 22 a jihar Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa FRSC ta fara gudanar da bincike kan muhimman haɗuran mota da ya yi sanadiyar mutuwar 'yan wasa 22 a jihar Kano. Shugaban rundunar na shiyar Jigawa, Kaduna da na Katsina, Ahmed Umar, wadda ke da makamin Assistant Corps Marshal, ne ya bayyana haka a ranar Litinin yayin ziyarar ta'aziyya da ya kai gidan gwamnati a jihar Kano. A lokacin ziyarar, shugaba Umar ya bayyana haɗarin da cewa asara ce mai muni kuma abin bakin ciki ba kawai ga jihar Kano ba, har ma da ɗaukacin ƙasar nan baki ɗaya. Yana mai cewa waɗannan 'yan wasan sun yi fice sosai a gasar kafin afkuwar lamarin. Ya ce, "Muna kaddamar da cikakken bincike don gano musabbabin wannan muhimmin haɗarin. Waɗannan matasan suna kan hidimar ƙasa ne domin haɗa kan al'umma ta hanyar wasanni, sai gashi wannan bala'in ya afku." Umar ya kuma bayyana cewa haɗarin ya faru ne a wurin da aka daɗe ana kallonsa a matsayin ramin mutuwa, yana mai buƙatar hukumomin jihar da na tarayya da su gaggauta ɗaukar matakin gyara da tabbatar da tsaro a irin waɗannan wuraren. Ya kuma ja kunnen jami'an FRSC da ke Kano da su kasance cikin shiri a kodayaushe tare da bawa gwamnati shawara akai-akai game da wuraren haɗarin, lalacewar hanyoyi da sauran matsaloli da suka shafi zirga-zirgar ababen hawa a faɗin jihar. Da yake mayar da martani a madadin gwamna, mataimakin gwamna Aminu Abdulsalam Gwarzo ya nuna godiya ga tawagar FRSC bisa kulawarsu da goyon bayansu a wannan lokaci da ya kira ɗaya daga cikin lokuta mafi muni a tarihi. Haka zalika, a wani rahoto za ku ji gwamnati ta gano gurɓataccen iska a wasu unguwanni a jihar Kano. Wani rahotanni na mako-mako kan yanayin lafiyar iska da gwamnatin Kano ke saki ya nuna cewa akwai gurɓataccen iska a wasu unguwanni a cikin ƙwaryar Kano, inda hakan zai kara ta'azzara yaɗuwar cututtuka cikin al'umma. Rahotanni wadda ma'aikatar muhalli da sauyin yanayi ta fitar bayan gwajin lafiyar iska da ya yi tsakanin 26 zuwa 30 ga watan Mayu da muka yi bankwana da shi ya nuna cewa unguwanni kamar su Gaida, Jen, Sabon Titi da Sharaɗa Kasuwa ba su da lafiyar iska, inda sakamakon ya nuna akwai gurɓataccen iska a wannan unguwanni. Rahotanni ya nuna cewa gwamnati na shirin kai ɗauki a waɗannan unguwanni sakamakon gurɓataccen iska, inda ta nuna damuwa kan ƙarin gurɓataccen yanayi da ake samu a jihar. Kwamishinan ma'aikatar muhalli da sauyin yanayi Dr. Dahir M. Hashim ne ya wallafa rahoton a shafinsa na Facebook, ya kuma nuni da cewa kula da muhalli haƙƙi ne na gaba ɗayan al'umma, ba wai gwamnati kaɗai ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.